To masu kallon AMB Plus TV da ke manhajan YouTube, kun dai ga yadda muke ta bibiyan Comrade Nura Aliyu Batsari wanda ya tattaki daga birnin Dukko zuwa jihar Kano. To Allah ya sa ya yi tafiyan nan kuma ya dawo. A halin yanzu muna tare da Comrade wanda zai mana bayanin irin nasarorin da ya samu a wannan tafiya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya babu abin da zan yi wanda ya wuce in gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya bani ƙarƙashin ikon shi ne kuma alƙawari ne nashi ya tabbatar da dama cikin tsarin rayuwata sai na yi wannan tattaki daga Katsina zuwa Kano. Allah da ikonsa na shirya wannan tafiya bisa gaskiya da amana kuma da nufin na ɗaukar raina zan yi. To na tafi ɗin kamar yadda na alƙawarinta, na fara tafiya ta ranar Litinin da ta gabata, ranar 31 ga wata. Na kuma gama tafiya ranar 3 ga wata wanda na isa garin Kano. A bisa hanya ta tafiya kamar yadda na tsara, duk abu kamar yadda ke gaya muku kullum, duk abin da mutum ya niyya na alkhairi to zai ta haɗuwa da alkhairi duk inda ya samu kanshi. A ranar farko na yi bankwana da ku 'yan jarida a manema labarai a kuɗin da zan tashi, wanda da yawan su ni ban gaya musu ba, amma na zo na tada su tashi don wannan jira na yanzu. Ranar na samu na isa Kankiya da misalin ƙarfe 7:18 na dare, kuma na samu tarba daga mutane masu daraja, mutane masu kima. Aka kai ni gidan hakimi ƙarƙashin jagorancin mai garin Kankiya, wanda ku kanku kun kira ni na ba ku shi kun yi hira da shi a lokacin. Suka karrama ni, suka kai ni gida na kwanta tare da abinci mai rai da lafiya. Gari ya waye ƙarfe 6 na safe na tashi na fara tattaki na. Ina kan ƙarfe 6, ƙarfe 7 na safe na fara tattaki na. Na tafi ranar Allah ya mai isa Tsanyawa, na gaggana da mutane suka zo suka tare ni, aka kai ni asibiti aka duba lafiyata, aka ga lafiyata lau. Kuma shugabannin jam'iyya suka mutunta ni, aka karrama ni, har ɗan majalisar tarayya mai wakiltar yanki ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya bani. Kaga dai yana cikin nasarorin wannan tafiya da na yi. A ban gajiya ba da na ga wajen ƙarfe 3 na je Tsanyawa, na ce to bai kamata in kwana ba saboda kamar zan riƙa dace tafiyata. Bari in wuce in ƙara gari na gaba ko ƙila ɗan Zabuwa ko kuma in zan iya kaiwa Bichi. Misalin ƙarfe 3 da 'yan mintuna na ba abin nan Tsanyawa. Inda na wuce na je ɗan Zabuwa a wajen misalin ƙarfe 7 na dare. Nan na kwana gidan wani abokina, mun yi bautar ƙasa da shi a Abia lokacin da na bautar ƙasa shekara ta 2015. Na kwana gidan shi tun da asuba ya ɗauko ni ya hiddo ni bakin hanya ya kawo ni na zo na jona daga inda na tsaya na ci gaba da tafiya. To daga nan ɗan Zabuwa.
To kuma daga ɗan Zabuwan sai yaya tafiyar ta kasance?
To daga nan ɗan Zabuwa sai abokina ya fiddo ni bakin hanya ya ajiye ni daidai inda na tsaya, na ci gaba da tafiya tun ƙarfe 6. Na zo Bichi da misalin ƙarfe 11 da 'yan mintuna na zo Bichi.
Na safe?
Na safiya. Saboda na fara tafiya ta tun ƙarfe 6 na asuba. Bayan na yi sallah asuba. Mutane suka fito suka tare ni, aka kai ni gidan mai martaba sarki. Mai martaba sarki shi ma ya fito ya tare ni da kanshi, muka shiga fada muka gaisa. Daga nan wurin sarki ya ce min ya kamata in kwana sannan in wuce. Na kwana a nan masarauta, aka mutunta ni, aka yi min duk abin da ake wa baƙo. Gari ya waye tun da asalati ƙarfe 6 na ɗauki hanya na ci gaba da tattaki na. Wanda Allah ya bani iko na isa Kano da misalin ƙarfe 6 da minti 3 na je bakin rawul ɗin Baban Gwari. Domin ba rawul ɗin Mil 9 na tsaya ba. Na zo rawul ɗin Mil 9, daga nan ma zuwa rawul ɗin Baban Gwari akwai wajen kilomita 10. Na ce ni ƙasa zan ida har gidan gwamnati. Su suka hito suka ban haƙuri suka tare ni wurin, aka ɗauke ni cikin motoci da jami'an tsaro da komai aka tada ni gidan gwamnati. Da muka je mataimakin gwamna ya anshe ni kuma aka mutunta ni, aka yi min duk abin da ake min. Washe gari aka kawo motocin gidan gwamnati guda biyu, aka ce a ɗauke ni da ni da jama'a da suka zo min fatan alkhairi a zagaya da ni in je in gano aikin mai girma gwamna Ganduje. Na je duk na gano wannan ayyukan raya ƙasa, ayyuka na ci gaba wanda aka taimaki matasa da kuma 'yan al'ummar jihar Kano. Na yi musu murna na kuma ce Allah ya ƙara mai girma gwamna lafiya. Washe gari aka kai ni masarautun nan guda huɗu wanda muka fara daga Gaya muka je Rano, wanda har aka bani sarauta a masarautar Rano ta abin nan, sarkin zumuncin Rano wanda mai martaba sarki ya bani, wanda kuma abin alfahari ne wurina. Daga nan wurin muka dawo gida, dare yayi muka dawo aka zo aka ajiye mu masaukin mu, gari ya waye kuma aka zo aka ƙara kwasan mu aka kai mu Ƙaraye. To na je masarautun nan guda huɗu, dama na fara biyowa ta Bichi. Ka ga wancan guda uku da na je an kaɗa masarauta huɗu kenan. Na je na gaida shi da sarakunan su, da na je Ƙaraye aka bani sabon mashin, aka ban 100,000 Mai martaba ya bani, kuma ya bani manyan riguna wanda na tun da ya ji labari can an ba sarauta, ya ce to ga manyan riguna ka je ka riƙa sawa sun wani taro ya taso ko wani abu ya taso wanda ya shafi sarauta. So wannan su ne nasarorin da na samu. Daga ƙarshe, mai girma gwamna baya nan kuma ya tsaida mu tun ran Litinin muke jiran shi har Juma'a. Shi gwamna adali ne, sai ya ce to da mu ta jira shi tunda akwai masu abubuwan yi, bari a zo a yi mana iyaka, a yi mana liyafa ta cin abinci ta tarbata. Aka zo aka yi wannan liyafa ta cin abinci kuma aka gabatar da bayanai kamar yadda suka gabata. Aka ce an bani 500,000, an bani kwamfuta laptop ta kimanin naira 230,000 da wani abu, aka kuma HP ce mai kyau, aka kuma bani kujerar Makka. Kuma mai girma gwamna ya ɗauki nauyin karatu na masters da nake har in gama. So wannan shine abin da ya faru. To da haka nake godiya kuma nake nuna jin daɗi na akan wannan abu da ne. Farko abin na fara shi kamar wasa kuma ba wanda ya sani, amma daga baya duniya duka sai ta ɗauki abin da kuma kowa sani. To kaga wannan abin alfahari ne gare ni kuma na ji daɗi sosai. Girma gwamna ya ce dukkanin mutanen da suka zo yi masu solidarity a ba kowa 50,000 50,000. Bayan nan wurin kuma ya ba 'yan majalisa guda biyu na Katsina wanda suka je da ɗan majalisa ta na Batsari da kuma na Mashi 250,000 50,000. To kaga wannan duk dalili ne aka yi wannan domin ni ne sala. Ina alfahari da wannan kuma na ji daɗi, kuma Allah ya ƙara mai girma gwamna lafiya, Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da ke kan shi na al'ummar jihar Kano. So wannan shine abin da
Mu ma daga ƙarshe, Comrade, AMB Plus TV na ma fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, mai girma sarkin zumuncin Rano.
To na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Yeah!